أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك ونعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا مريتين لهدي 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, 10 ga watan April shekara ta 2022. Jiya mun so mu karatu Suratul Jasiya, wadda kuma ana kiranta Suratul Atiqa, ana kiranta Suratul Shari'a, ana kiranta Suratul Dahari, saboda duk waɗannan kalmomin sun zo a cikin surar. Allah tabaraka ta'ala ya buɗe ta da Hamim kamar yadda ya buɗe sauran surori ire-irenta na sama da ita da ta ƙasa da ita. Sunanta Suratul Jasiya saboda can cikinta za mu ji Allah ya ce wa tara kulla ummatin jasiya. Surar gurfani ce, tana magana ranar da kowa zai gurfani ranar alkiyama saboda firgici da tashin hankali. Mun karanta ayoyi shida na farko waɗanda Allah ya rufe kowace: inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun. Sannan ya ce wa tasrifin riyahi ayatun. Ya kawo abubuwa da yawa: wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma anzalallahu min as-sama'i min rizqin fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa tasrifir riyah ayatin liqaumin yaqilun. Sai ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Da ka yi magana al-ayatul kauniyya da al-ayatul matluwa, al-ayatul mar'iyya al-mashhuda wal ayatul matluwa al-maqru'a. Ayoyin da muke gani sama da ƙasa, halittar mu, dabbobi, dare da rana, arziki, rayuwa, mutuwa, iska, Allah ce duk ayoyi ne. Da farko ce lil mu'minin, ne bai ce liqaumin yuqinun, na uku ce liqaumin yaqilun, sai ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Wannan Qur'anin da ke ba da labarin waɗancan ayoyi shi ma ayoyi ne na Allah muke karanta maka da gaskiya. Zaka ga ayar da muke gani ga ido, ga kuma ayar da muke karantawa a littafi. Sai ce fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minu. Da wani hadisi, da wani labari za su ba da gaskiya in ba su ba da gaskiya da Allah da ayoyinsa ba? Yana nuni ga waɗancan ayoyin da suke sa a imani da waɗannan ayoyin da suke sa a gane Allah. Kamar yadda a wata ayar Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Kenan Qur'ani shine ne ahsanul hadisi. Kaga wanda ya ce maka shi fa bi ayi hadisin, hadisi ake nufi, sai ka ce to nan kuma Allahu nazzala ahsanal hadisi, don haka hadisin ma saukar da shi Allah yi, sai mu tafi a hakan. Qur'ani da hadisi da man duka wahayi ne. To amma a nan hadisi ayoyin Allah ake nufi. To sai Allah ta'ala ya fara zargin waɗanda ba su gaskata ayoyi. Wailul likulli affakin asim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
هذا هدى.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Wailun likulli affakin asim. Halaka da azaba da bone sun tabbata ga kowane makirin ƙarya asimi mai yawan zunubi. Yasma'u ayatillah, wanda yake jin ayoyin Allah, tutula alaihi, ana karanta masa su, summa yusirru mustakbiran, sannan ya dage yana mai girman kai, baya aiki da su, ka Allah mai yasma'aha, kamar ma bai ji su ba. Fa bashirhu bi azabin alim. Irin wannan kai masa bushara da azaba mai raɗaɗi. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. Nan fa ba Allah yana magana masu kau da kai ba su saurara ba ne. Yana magana wanda zai zo wurin tafsiri, yana magana wanda zai kunna rediyo ya saurari alƙur'ani, yana magana wanda zai ɗauki alƙur'ani ya karanta ya fahimta. Yasma'u ayatin lahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran, ya zan ƙur'anin da ake karanta masa bai hana masa taurin kai ba, ƙur'anin da ake karanta masa bai hana masa saɓon Allah ba, ƙur'anin da ake karanta masa bai hana masa cin haram ba, ƙur'anin da ake karanta masa bai hana masa aikata bid'a ko shirka ba. Saboda haka nan ana magana da waɗanda suka sani ne amma suka take sani. Allah ka kare mu daga shiga cikin su. Wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa. Allah ce irin wannan idan ya san wani abu na ayoyinmu sai mai da shi abin izgili. Ulaika lahum azabun muhin. Waɗannan suna da azaba ta addinin Allah gwargwado da Allah zai darajanta ka. Kana wulaƙanta addini, kai ko kana shirin wulaƙanta. Min wara'ihim jahannam, wutar jahannama na nan a gabansu. Wara a nan bi ma'anar amam, duk da yake mai at-tahrir wa tanwir al-imam Ibn Ashur rahimahullah ya ce shi bai da wannan fassara. Ya za a yi wara'u ta dawo amamu? Bai daina cikin al-adad, kalmomi masu ɗaukar ma'ana da kishiyarta ba. Ala kulli hal, min wara'ihim jahannam ana nufin jahannama na nan tana dakon su, sawa'un bayan su take ko a gaban su. Wala yughni anhum ma kasabu shay'a. Allah ce duk abin da suka yi tsiwirwirin su suka aikata shi kowane iri ne, ba zai wadatar da su ba. Don haka sun tara kuɗi, kuɗi ba zai amfane su ba. Sun samu lafiya, lafiya ba ta amfane su ba. Sun samu mulki, mulki bai amfane su ba. Akwai tarin ilimi, ilimi bai amfane su ba. Inda duk mutum ya gamu da azabar Allah, to ba sauran abin da yake da amfani gare shi. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya. Haka duk abin da suka riƙa bayan Allah a matsayin abin jibinta. Duk wanda kace shine waliyinka, mai gidanka, shugabanka, sarkinka, malaminka, in dai ba bisa hanyar Allah yake ɗora ka ba, to ba zai amfane ka ba. Walahum azabun azim, suna da azaba babba. Hadha huda. Allah ce to kaji shirya, wannan ita ce shirya, cewa a koma ma Allah da tafarkinsa, a kauce ma shaidan da tafarkinsa. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗanda suka kafirce da ayoyin ubangijinsu, lahum azabun min rijzin alim, suna da wani yanki na kabakin azaba mai raɗaɗi. Saboda haka ba mai samun rahmar Allah sai wanda ya saurari ayoyin Allah kuma ya aiki su. Kenan wannan ayoyi suna kiran mu ne ga cewa idan muka ji ilimi mai amfani, to mai aiki da shi. Idan aka karanta mana ayoyin Allah, mu yi ƙoƙari kuma mu ɗabbaƙa su. Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahr.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahra, Allah shine wanda ya hore muku teku, litajriya al-fulku fihi bi amrihi, saboda jiragen ruwa su yi gudu a cikinsa da umarnin Allah da horewar Allah. Babu abinda zai nutsar da su in ba wani ikon Allah. Su ɗauke ku, su ɗauki kayanku na kasuwanci, su yi safara da ku da wata ƙasa zuwa wata ƙasa da horewar Allah. Walitabtagu min fadlihi, kuma don ku nema daga cikin falalar Allah ta hanyar tafiye-tafiye. Zaka kasuwanci na ƙasa da ƙasa Alƙur'ani ne shar'anta shi, ta yadda za ka hau teku ka tashi da ƙasar ku ka je wata ƙasa mai nisa, ka kai kayan ƙasar ku yadda ake buƙata, daga can ka ɗauko wasu yadda ake buƙata a nan ka dawo da su, ko kuma ka hau jirgin sama, ko ka tafi da mota, ko ka ɗora kaya akan raƙuma da jakkai, kuma ka karata yar jakarka ka tafi, ko menene dai. Idan za ka bar wani gari zuwa wani gari kai kasuwanci, to kai abin da Allah ya shar'anta. Wala'allakum tashkurun, kuma domin ku gode ma Allah da ya hore muku. Allah ya ba ku lafiya, ya hore muku bambancin abubuwa. Yanzu da a ce duk abin da ke a Najeriya shi akwai a China, to me amfanin tafiya China? Amma a China akwai abin da ana buƙatar shi, nan Najeriya kaɗai ke samun shi, kuma suna nan suna samu, amma da ke sun fi mu wayo suna samun shi a araha. Wani ma muna da shi ɗin, su tafi da shi can ba su da shi, su sarrafa shi su dawo mana da shi ne su saida mana da tsada. Yanzu kwame, kun san kwame ko? Iccen murna wanda yake fidda sansami ganye na kuka, yana da 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan in ka fasa su me za ka samu? Kwame. Kwame jari ne, abinci ne, kuma magani ne, kuma mai gina jiki ne. Sai 'yan China su zo Najeriya inda aka dasa wa'inda itacen ko inda suke, a cira a basu su tafi ƙasarsu su sarrafa, su sa ga gwangwani su zo su saida mana. Haka suke mana ga tsamiya, haka suke mana ga mangoro, haka suke mana ga lemun zaki, haka suke mana ga lemun tsami. Yanzu kwalba za ka ɗauka ta lemun zaki, lemun ba a nan Najeriya yake, amma can za a je a sarrafa shi, made in China, made in PRC, People's Republic of China. Kamar su ɗaya da mutane mu ba su su da mutane masu ƙoƙarin juya kasuwanci. Haka ne Alhaji Siraju ba kuke zuwa kuna so kayayyaki a can. Muna da masaka a Kaduna a da, Kaduna Textile. Duk abin da ake buguwa China yanzu, da mun inganta ta ta hanyar samar da wutar lantarki, ta hanyar ba ta tallafi ko rance ko menene, da yanzu tana nan tana saƙa mana abubuwan da muke sawa, babu buƙatar da kowace ƙasa. Muna da irin ta a Shaka, ina ji ko muna da wata a kudu tsakanin wajen Legas da Badun. Ta amma sai muka rafa shi, muka bari yanzu sai dai mu tafi mu yi safara a kawo mana, sai mun haɗa da yaudara. Idan Swiss ta fito da yadi mai kyau mai quality ya kama $200 yadi, sai mu sheƙa China sai a mana na $5 irinsa, a sa masa staci ya kyau kamar sa, sai mu zo mu kayar da farashi, mu karya wancan ɗan kasuwa, mu karya wancan kamfani, saboda ba mu da namu a nan gida. To kaga hikimar Allah ce ya zan abin da muke buƙata yana wata ƙasa. Wani abin sai mun tai Saudiya, wani abin sai mun tai Dubai, wani sai mun aika Ingila, wani na ƙasar Japan muke so, wani na Misra, wa haka. Su kuma suna da buƙata da namu, amma da yake lalata ta yi mana yawa, sai zanto abin da ake buƙata gare mu ba a samun shi, saboda ba mu damu da mu fitar da shi. Idan mun fitar da shi, ba mu damu da mu inganta shi ba. Idan mun inganta shi, ba mu damu da mu ci moriyarsa ba. Duk abin da ke cikin ƙasa arzikinmu ne. Yanzu duk arzikin da ke shimfiɗe a Zamfara na gwal da sauransu ba amfanuwa da shi. Saboda me? Saboda sai dai ɗaiɗaikunmu waɗanda ke da buƙata su je su sara, su nakasa shi, su sayar ma 'yan China, su kuma su je su sarrafa, su shiga kasuwar duniya da shi. Amma da hukuma ta kula da shi. Wani abin haushi ma da mamaki shine duk wani arziki ba man fetur ba, in kai ƙoƙarin ka haƙo shi, doka ce gwamnati ta taimaka maka.
Wannan fa kayan al'umma ne wanda ya kamata gwamnati ta yi tsaye ta fitar da shi, kuma rashin tsayuwar gwamnati ta fitar da shi a ƙasa ta amfana da shi yasa ya haifar da fitina. Tunda da yawan masu nazari na ganin daga cikin fitinun da ke muke fama da su a yankunan nan namu akwai rikicin haƙar zinari. Da gwamnati yadda ta killace fetur take fitar da shi, haka ta killace sauran amfanin ƙasa da muke da shi, da wannan matsalar ma ba za a same ta ba. Muradi shine akwai abubuwan da ana buƙatar su gare yanzu. Misali, da fatun layya aka gina masallacin Izala na Abuja sama da naira miliyan 400. Idan za mu iya tara fatan naira miliyan 400, kuma kace 'yan ƙungiya guda ne suka tara shi, 'yan Izala, ko 'yan Izala ba duka suka bayar ba, kun gane, wani ya ba malaminsa, wani ya ba maƙaucinsa, wani ya ba gwaggonsa ko innarsa, wani ma ya ba barunjin da ya gyara masa. Waɗanda suka ga dama kawai. Idan za mu iya ba da fatan miliyan 400, fatan nawa ce za mu iya fitarwa ƙasar waje mu a matsayin al'ummar Najeriya a duk shekara? Wannan fa na layya ne, sana'ar rana guda. To idan ga waɗanda ake ci kullun tsakanin shanu da tumaki da awaki da raƙuma da sauransu, fatun sunan inda za mu da su ake takalmi, da su ake jaka, da su ake wannan hannun agogo, da su ake abubuwa, da su ake belt. Babu da kamfani ɗaya a Najeriya sani na wanda ke sarrafa waɗannan abubuwa ya fitar da su yadda ya kamata. Takalmin fata sun fi komai daraja. Yau sai ka isko takalmi za a sai da shi naira 300,000, takalmi wa abin nan kafa ɗaya naira 300,000, saboda yana da fata. Fatar rago nawa? Fatar rago takalmi nawa take? Akwai sauran fatun namun daji irin su damisa, irin su maciji, ko duk akwai su. Fatar nan kaɗai mu tsaya mu fidda ita. Jirai, kusan jirai ko ƙaro ƙaro, mu akwai bancan ƙaro da jirai a nan Sokoto, amma dai duk mai musu bugu guda, tunda duk daga itatuwa ake fitar da su. To ƙaro ko ƙaro ƙaro ko ƙaro kaɗai inda za mu tsaya mu noma shi, wanda duniya ke buƙata yawa gare shi. Shi ko duk abin da ke da alaƙa da gum da shi ake yi. Saboda haka akwai kamfanin da in kana iya bashi na miliyan 2,000 duk wata zai zo ya siya. Tsakanin ku da Allah duk mun damu da wannan. Da auduga aka gina Najeriya, audugar da kakanninmu suka noma. Yau mutane nawa ke noman auduga? E, ba laifinmu ne mu kaɗai ba, har da laifin shugabanninmu, domin suna zuwa suna ganin wanda duniya ta ci gaba, amma ba su yi ƙoƙari su kawo mana wannan ci gaban. Yanzu noman da mutum guda ke yi a China, sai ka tara ƙato 100 ba za su iya yin sa a Najeriya ba. Sannan fili bai wuce girman masallacin nan ba, mutum da iya noman da a baka eka guda baka iya yin shi. Saboda me? Saboda akwai hanyoyi na zamani yanzu. Yanzu yadda ka sa ana gidan sama hawa hawa, haka ake gona yanzu. Ƙarafa ake sawa a inganta, a sa wani abu ƙasa, a sa chemicals, a yi waye waye. Ita kanta ƙasar yanzu an daina wannan wai na duke da ake. Akwai feshin da za a yi ma gona, duk abin da ba kai ka shuka shi ba ba ya fita. Saboda ka ba buƙatar noma, abin da ka shuka shi kaɗai zai fito. Dama me ma'anar noma? Sassabe ko cire ciyawar da ba a buƙatar ta. To in kai feshi gaba wannan chemicals ɗin, kaga duk an samu ci gaba. To amma shugabanninmu suna zuwa suna ganowa, kuma suna ware kuɗaɗe don wannan lamari. Amma ya ware miliyan 3,000 ga jiha misali, ko miliyan 30,000 ga gwamnatin tarayya, to duka logistics za su ƙare. Ciki za a sai ma daraktoci tickets, shi DG da PAMSEC da honorable minister ko commissioner za a saya musu first class, a ba su escort na kwana 45, a yi wannan, a yi wancan. Kan a dawo wai za a je dubo yadda ake noma a Hungary ko yadda ake kiwo a Holland, ko da za a dawo kuɗin sun ƙare, kuma ba damu ba, damu buƙatar ke. So matsalar mu duk galibi matsalar shugabanci ce. In ba ka mutumin karkara, in za a taimake shi, me yake so banda ya noma? Mun samu gwamnati wadda tana da muradin kawo tallafin noma. Ina ji in za mu yi ma gwamnatin nan adalci, ba a taɓa tarihin Najeriya Gwamnatin da ta ware ba noma irin kuɗin da wannan gwamnatin ta ware ba, ko an taɓa samu? Amma tsakani da Allah, su isa ga manoman nan? Matsala take. Shi ne shugabancin ai. Kuɗin namu ne, ba alfarma kai ba don kace mana ga kuɗinku, kawai sauke nauyi ne kai. To amma akwai wani nauyi bisa kanka bayan ka ware kuɗin saboda noma, ka ɗauki matakan da za ka tabbatar da kuɗaɗen nan sun isa wurin manoma, kuma manoman na gaskiya, ba manoma na kan takarda ba, ba ja shugabannin manoma 'yan boko wanda Abuja suke zaune ba cikin AC. Kuma idan ana su kuɗi suka ga manoma, abu ne mai wuya? Bai da wuya. Akwai jihohin da sun gwada. An yi wata gwamnati baya a Zamfara, ina jin gwamnatin Yarima ce, har ƙofar gidanka ake isko ka a lissafa abin da kake buƙata, a biya ba buƙatar ka ƙofar gidanka, ƙarƙashin wani shiri ko Zakaref ne sunan shi, ko Zasudek ko wani, to su suka sani. Abin da ke so in ce, shugaba ba wai kawai ya ware kuɗi shine alhaki, ya ba Central Bank governor ko Minister of Finance ko Minister of Agriculture mandate, ku je ku yi kaza, ba shi kaɗai ne kamansa ba. Abin da yake Allah zai tafi shine ya tabbatar da an aiwatar da manufofin alkhairi da aka shata. To gwamnatin Buhari tana da manufofin alheri da yawa, amma ta yi missing tsayawa ta tabbatar da an yi aiki bisa manufofinta. Nan ne muka samu matsala. Shi yasa waɗanda suke amfani da tallafin noma galibi ba ma manoman ba, ba ma 'yan yankin noma ba ne, domin noma na gaskiya yana arewa. To 'yan kudu sun ci mu cin moriyar abubuwan da aka ware saboda noma. To don me? Don babu murakaba, babu M&E, monitoring and evaluation, wanda ga kowane harka shi ke sa a gano daidai a ci gaba, a gano kuskure a gyara. Amma kamar yadda na faɗi a baya, ko yanzu ranar da ta rage ta isa shanya, ba a makara ga gyara bayan ana so. Amma mun san cewa inda aka tasar ma ba abin da a gaban hukuma yanzu ban da kamfe. Shi yasa digital imam da ya tashi sai ya musu bugu tsakiyar ka, ya ce kar ku yi zaɓe. Ka san ba abin da ke tada hankalin su kamar wannan da ya jefa ƙasa cikin rikici, ana ta surutu. To wai abin da ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne? Ko daidai ne ko ba daidai ba ne ne, akwai buƙatar gyara. Gwamnati tana buƙatar ta yi gyara. Yadda ake tafiya akwai matsala. Yanzu kawai abin da ya dame ku shine ya fati zai yi nasara, ya za a tsaye da 'yan takara, ya za a ci ƙuri'a wuri kaza. Ba shi ba ne maslahar al'umma. A zauna lafiya, a samu wadatar abinci, a samu yalwar arziki, a yi empowerment. Empowerment ɗin ma na gaskiya. Don ni a nau'an tunani, duk da ba economics nake ba, ga wani professor economics nan zaune gaba na, yana jin shi kullum yana fashin baki gidan rediyo. Ni abin da a ta fahimta, ka yi abin da za a iya quantify ɗin ko evaluate ɗin shi. Misali, ƙasa tana cikin talauci, hukumar ƙidaya ta tabbatar da cewa kaso kaza na 'yan ƙasa na cikin talauci a shekarar 2022. Sai ka ce, to zan fito da wani program wanda bayan na ƙare shi za a auna, sai a gano kaso na ya ragu da kashi 20 cikin 100. Misali, hukumar ƙidaya ta tabbatar muna da me ake kiranta, National Bureau of Statistics ko NBS. NBS ta tabbatar mana da cewa kaso 35 na 'yan Najeriya na cikin talauci. Sai fito da program wanda bayan karewarsa, ko da za a sake duba, sai a isko yanzu ya dawo kaso 20 suka rage, 15 sun yi arziki. Tsakaninku da Allah, da raba 5,000 5,000 akwai mai arziki? In ka tattara 5,000 5,000 nan ka samar da wutar lantarki, arziki zai samu kuma zai samu ba? Saboda aikin yi zai samu. Yanzu abin da ya faru jiya misali, ba wai Sokoto ba ne kawai, kusan galibi jihohin Najeriya ne kakakaf babu wuta. Kankara wannan da ake saida ₦100 sai ta koma ₦1,000. A nan masallacin aka zo aka ce ga ta ₦1,000, ce a sheƙa a sau muna guda 10, 10,000. Aka je aka ce ta ƙare. Haka muka sha ruwa da zoɓo ba sanyi. To kaga mai kankara ba fa laifi ba, yana da kyau ku fahimci wannan. Mai kankara da sai da 10,000 ba laifi ba, diesel ya siya ko fetur, ya sa injin ya tada shi awa 10, Sannan ya samar da kankara, to nawa kake so sai da ita? Muradi dai a samu. Amma da NEPA za ta ba da wuta awa 16, a ɗauke awa 8, a awa 16 nan 80% na masu firijin za su yadda kankara. Wa'inda ba su da firijin za su yi ta da sauƙi. Saboda me? Saboda akwai competition. Kana sai da makwabcinka ma na sai da makwabcin makwabcinka ma na sai da. Amma yanzu da gudu ba ne ta sheka da mota wannan round ta gidan Baba Sidi a sau aka ce ta kare, kuma kwara ɗaya ɗaya akan naira dubu dubu, amma babu, saboda mutane na buƙace. So a dunkule kuɗi a yi abin da zai fidda al'umma ta kai gaci, abin da zai iya fidda wasu daga talauci, ya fi kawai a yayyafi. Ba ta ne yayyafin baya da amfani ba, amma baya warware matsalar da ake ciki. Allahu musta'an. Allah ce wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku duk abin da a cikin sammai da wanda a cikin ƙasa gaba ɗaya, minhu, daga Allah ne. Da wannan aya malamai suka ce duk abin da a bisa doron ƙasa halal ne, sai inda Allah ya zo ya cire ci banda wannan. Misalin ka shiga sinfin dabbobi, duk wata dabba in ka kama yanka ka ci, sai aka ce a banda alade, Ƙur'ani ya hana. Aka ce banda kare, hadisi ya hana. Aka ce banda jaki, shi ma hadisi ya hana. Aka ce banda zuna kullu dhinabin min as-sibai wa dhi mukhlabin min at-tayri. Aka ciccire wasu, amma ga asali komai halal. To haka in ka koma sinfi jinsi na sutura, duk sutura da kake so sa, sai in ta sa a wata doka ta shari'a. Misali, ta zanta alfahari, ko ta ja ga ƙasa, ko ta yi kama da ta kafirai, ko ta ƙunshi wani alami na kafirci. Kamar ka yi riga sai ka yi mata wata alama wadda ba ta musulunci ba, kamar ka sa cross kana musulmi, to wannan sai a ce a'a, wannan ka cire nan da shi. In ka zo ga jinsin 'ya'yan itace, babu istisna'i, duk 'ya'yan itacen duniya ka ci, sai wanda ilimi ya tabbatar da wannan yana cutarwa, wanda wannan shi an nadiri. Sau da galibi itatuwa da abin da suke haifawa, Allah ya su ne a matsayin magani. Shi yasa gwargwado da kake ci 'ya'yan itace, gwargwado da za ka yi lafiya, gwargwado da kake wato ɗan farama cikinka amfanin dabbobi na madara, me kuke kiransu? Akwai kalmar da ake amfani da ita duk nuna ai ba yogurt kaɗai ba, da duk sauran dangoginta, da kuma dafaffen nama da dafaffen abinci. Gwargwado da kake ɗan fara cikin ka waɗannan, gwargwadon wanda za ka samu cuta. Sau da haka mafi alkhairin abinci shine natural amfanin gona, amfanin noma, 'ya'yan itace da ganyayyaki, su latas da danginsa, sannan da fruits da dangoginsa, su suka fi komai amfani ga jiki. To sai Allah ya ce kowane irin abu a sama yake ko a ƙasa na amfani naku ne, lakum, don ku aka yi shi. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Haƙiƙa ga wannan, a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu tunani. Don haka duk abin da yake da amfani, to mu ɗauka mu amfana da shi, muna masu gode ma Allah. Duk abin da zamani ya zo da shi kuma mu ci moriyarsa, sawa'an mu muka kera shi ko muka kera shi. A da muke farawa agogo wannan, mun faɗa muku a ƙasar musulunci aka fara sa, Andalus. Wani shugaba, na jin ko na Rasha ne, da aka yi, da ya zo ya ji ƙara agogo, zabura ya aka ce ai agogo ne. Ya ce me agogo? Tura ba su agogo sai a gurin. Aka ce mai tsaye da lokaci? Ce to yana da hankali ne aka yi san lokaci. Ce ka gan shi ne, idan rana ta kai tsakiya zai nuna kaza, lokacin da rana take faɗuwa zai nuna kaza. Abin ya burge shi, ya ce to akwai da za a bani guda in tafi da shi ƙasar mu. To a da muke ƙaga abubuwa masu amfani. Da duk abu mai amfani ya zo, intanet dangoginta, ICT da dangoginsa, Mu a farko wanda ya kamata ya ci moriyarsa. Saboda ni, saboda Allah ya ce mana wa khalaqa lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an minhu, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qul lil ladina amanu.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Na'am.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله. Kace ma mu'minai su yafe ma waɗanda su ba su ƙaunar yanayin Allah. Muminai su yi haƙuri da kafirai, su zauna lafiya da su. Wannan magana ba an yi ta a Makka ba ne, an yi ta ne a Madina. To abin mamaki shine a Makka Allah ya ta tausan muminai ku yi haƙuri ko ake zalunta ko. To yanzu kuma a Madina muminai sun yi ƙarfi, an ce kuma su yi haƙuri da kafirai. Wannan shi saka fahimci ɗabi'a ta addinin Musulunci. An ce wannan ayar ta sauka ne ko akan wani kafiri ko akan wani munafiki. Akwai ruwaya ne, akwai ruwa wani kafiri da ya zagi addinin Musulunci, sai da na Umar ya shaci fushi ya ruga ya bi shi. Aka je aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a zo da shi. Umar ya ce ban gan shi ba, amma na yi alwashi duk sadda na gane shi in ni in shi lalle sai na halaka shi. Sai aya ta sauka ta intervention. Allah ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyama. Mu'minai ku yi haƙuri ku bar saboda su ba su ƙaunar aljanna. Don haka duk abin da suke yi suna yi ne kan kafirci da kangara. Ku yi haƙuri ku ƙyale su. A wata ruwa ya ce a'a, a gazotul Muraisi ne, akwai wata rijiya ana kiranta Muraisi, an yaƙi a wurin. Sai Abdullahi ɗan Ubayyu, shugaban munafukai, sai ya tura yaro sai ɗebo masa ruwa. Irin yanayin da muke yanzu ana wahalar ruwa. Sai yaro ya daɗe, da ya dawo sai ya masa faɗa, sai ya ce wallahi Umar ɗan Haɗabi ne ya tsaya ce duk sai an shayar da dabbobin manzon Allah. Sannan sai ce ni na san ayi haka, wallahi ma masaluna wa masalihim illa kama yuqalu sammin kalbaka ya'kulk. Ai irin abin da Laraba ke faɗi ne, ka yi renon karenka kai zai fara cizo. Wato yana so ya ce su 'yan Madina su suka tarbi manzon Allah, suka yi masa gata, suka buɗe gidajensu, suka sa sahabbansa, suka kawo masa abinci, suka ba su gonannaki, suka koya masu sana'a. Yanzu kuma sun girma, sun miƙe ƙafafu, yanzu dabbobinsu za su fara sha kafin namu. Kun bai ji bayani? To Umar da ya ji wannan magana sai ya sha alwashi sai ya halaka shi. Ya zai yi manzo Allah izgi? Sai Allah ce kullil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qauman bima kanu yaksubun. Allah yana shirin saka ma waɗanne irin mutane da abin da suke aikata. Don haka ku ƙyale su, Allah ya ishe, Allah ya isa a kansu, kuma Allah ya san mabugarsu, ya san inda zai gama da su. Saboda ku yi haƙuri ku ƙyale su. Man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya abin ƙwarai don kansa, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya munana kuma don kansa. Summa ila rabbikum turja'un, sanan zuwa ga Ubangijinku ake mayar da ku. Saboda haka kowa a ƙyale shi. Addinin Musulunci ba wani abu yasa yake ci a yaƙi ba sai inda za a hana addini tafiya. Amma in dai ka yarda addini ya ci gaba, kai ka je ka yi ɓarnar ka, kai kafircin ka, shari'a Musulunci sai ta ƙyale. Shari'a ba ta tilasta kowa ya shigo, babu. A tarihin Musulunci ba mu da labarin da ke nuna ana zuwa ce mutane maza ku musulunta ko mu kashe ku. A'a, za a ce ya ku jama'a, mun zo muku da gaskiya, ga ta fara fes, kun ganta, kuna so ku ba mu dama mu muku bayani. In muka yi bayani kuna so su ce ba mu so, ko kuma muna so, sai su karɓa. In suka ce ba su so, to fa Musulunci nan sama yake, ku ba da dama a watsa shi, sai ku ba da jizya mu kare. To in su yadda da wanda sai a yi gaba, sai a bar musu Wadda za su kula da gari. In ba su yarda ba, suka ce addini ba zai tsayu ba, ba wanda zai addini a nan, mu garinmu ne, sai a ce to da ku da garin duk na Allah ne, kuma Allah ya ce a yaƙe. Ka da musulunci zaman lafiya ne, saboda ba ya son fitina. In an ce addinin musulunci addinin jihadi ne, eh, addinin jihadi ne, saboda addini bai yadda kuma a yi masa hawan ƙawara ba, bai yadda a hana shi bunƙasa da faɗaɗa ba. A'a, kowa akai dole ka bari addini ya miƙe ƙafafu. To in ka ƙi yarda, to nan ne fa za a yi yaƙi, sai an tabbatar da addini. Walqad atina bani Isra'il.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
نعم.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
إنهم
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
نعم.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
نعم.
والله ولي المتقين.
هذا بصائر.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. Maɗaukin sarki ya ce haƙiƙa mun ba wa banu Isra'ila littafi, mun ba su hukunci, mun ba su annabta, ana duk mun tattara musu ni'imomi. Littafi ba guda baka ba banu Isra'ila, suke da Attaura, suke da Linjila, suke da yawan annabawa, shine annubuwa. Babu inda aka yi annabta mai yawa kamar gidan banu Isra'ila, shine gidan Ishaq. Domin Annabi Ibrahim ‘ya'ya biyu ne ya haifa, Ismail. Ba taɓa annabta gidan Ismail ba, sai da aka yi annabawa da yawan gaske a gidan Annabi Ishaq. Tunda gidan Ishaq na aka yi Yaƙub, gidan Yaƙub na aka yi Isnai Ashara, na aka yi Al-Asbat Al-Isnai Ashar, Yusuf da 'yan uwansa. Sannan nan ne aka yi annabawa masu ɗimbin yawa. Kullama mata nabiyun khalafahu nabiyun, ba a zama babu annabi. Haka har aka zo ga Annabi Musa. Bayan wucewar Annabi Musa da Haruna, duk 'yan gidan Banu Isra'ila ne. Aka yi Annabi Isa, shi ma ɗan gidan Banu Isra'ila ne. To da Allah ya tashi ɗungurungum sai kwashe annabtar da nan, sai mai da ita gidan Isma'il, sai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ji dalilin bakin cikin Banu Isra'ila. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bai. Da abin da suka sanin ya zo suka ga shi ɗin ne, amma tun da ba ɗan gidansu ba ne, sai suka kiya suka kafirci. To shi ne Allah ya ba su annabta, an ba su annabawa masu yawa. Amma duk in ka tattara annabawan nasu ka ɗora su a sikeli, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai rinjaye su. Wa razaqnahum min at-tayyibat. Allah ya ce mun azabta su da kayan daɗi. Ma'ana duk abin da ɗan adam ke so na more rayuwa, Allah ya hore musu. Shi yasa halaka al'ummomi da aka yi, shi yasa duniya ta ja baya. Ma babu irin ci gaban da ba a samu. Akwai ajaibud duniya al'ashir, abubuwan ban mamaki guda 10 na duniya. Kowane ka duba ka san cewa duniya ta yi ci gaban da ya wuce wanda muke a yanzu. Amma in kangara ta yi kangara, kafirci ya kafirci, aka yi wa annabi hawan heda, sai Allah ta'ala ya halaka duniyar duk da abin da a cikin.
Sai ya fidda wasu ƙwarori, kamar yadda aka zamanin Annabi Nuhu, kamar yadda aka yi masale jama'a mutanen Annabi Salih, kamar yadda aka yi mutanen Annabi Lut, kamar yadda aka yi ma Ashabul Ahqaf da sauransu. Haka mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Madiyan. Allah ce wa faddalahum ala, mun fifita su akan talikai, amma na zamanin su. Wannan fifitawar akan talikai, Allah ya magana ta wurare da yawa. Al'allama Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah ya tattara su a cikin tafsirinsa. Duka suna nuna Allah ya fifita Banu Isra'ila ne akan mutanen da. Amma mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun wannan al'umma mun fi Banu Isra'ila. Kuma ya tabbatar da hujjoji na Alkur'ani da hadisai da tarihi masu tabbatar da haka. Amma a zamanin su babu kamar su. Sai Allah ce wa atainahum bayyinatin min al'amri, mun ba su hujjoji na wannan lamari. Don haka Annabi Musa da Annabi Isa da duk annabawan Banu Isra'il sun zo musu da mu'jizoji masu bayyana cewa su fa ‘yan aike ne daga Allah. Wa maktalafu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu, ba su yi saɓani ba sai ba da. Saboda haka Yahud ba irin Kirista ba ne. Kirista sun ɓata ne bisa kuskure, ba ganganci ba. Amma Yahudu sun ɓace ne bisa kangara da ƙin Allah.